To, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ana jiwa? Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa alihi ajma'in. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu rayuwa da lafiya, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To amma kafin nan an bani wata tambaya. Akwai wata tambaya da aka yi, na san satin da ya gabata an yi magana akan kaki ko da kuma yawu, cewa mutum ya halatta idan mutum yana azumi ya haɗi yawu ko? To shine sai wani yake tambaya yake cewa, to yanzu misali idan mutum kuma ya kurkure bakinsa, ya halatta mutum ya kurkure bakinsa ya sha ruwa, ya haɗi yawu? Shine tambayar da aka yi muni. To bai halatta ba. Idan ka kurkure bakinka, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan mutum ya kurkure bakinsa da ruwa, to sai ya yi wa bakin nasa istibra'i sau uku, sai ka tofar da yawu sau uku. In dai ruwa ya shiga bakinka, in dai ka kurkure ruwa bakinka da ruwa, to sai ka tofar da yawu sau uku ne sannan ya halatta ka haɗi yawun bakinka. Idan ko ka kuskura kai dabara cewa shikenan ka haɗe ko ka kurkure bakinka shikenan kawai ba tare da ka tofar da yawu sau uku ba, kuma ka sani an karanta maka wannan fatawar, to kana da matsala, sai ka rama azuminka kuma sai ka yi kafara. Saboda haka idan ka kurkure baki sai ka tofar da yawu sau uku. Kai mai tambayar, na san kana ji na. Saboda haka kuma wannan hadisi ne ma na manzo sallallahu alaihi wa sallam da yake gaya mana. Saboda haka a kiyaye ka'idar kurkure baki idan ana azumi. Kowace gaba dole ne mutum ya zama ya santa lokacin da yake gabatar da azumi. Sannan a gurguje, kamar yadda muka karanta cewa fala yasihu minhu, wato bai halatta mutum, baya inganta mutum yayi azumi a halin tafiya. Azumin matafiyi baya inganta. In dai tafiyan nan taka ta kai kilomita 45, to ba za ka yi azumi ba. To amma akwai wasu azumummuka guda uku wayanda su wayannan azumummukan guda uku ko kana tafiya za ka yi su, ko kana tafiya za ka yi su. Tunda a baya ya gaya maka cewa har azumin mustahabi shi ma ba za ka yi ba idan za ka yi tafiya. To amma akwai wasu nau'o'in azumummuka guda uku wayanda su wayannan nau'o'in azumummukan guda uku, to ko kana tafiya za ka yi su. Na farko shine wato azumummuka guda uku na da ake yin su canjin hadaya ga mutumin da ya je aikin hajji kenan. Akwai wasu azumummuka da ake yi guda uku canjin hadaya idan mutum bai samu dama ya yi ba, to wannan azumin ko kana tafiya za ka iya yin sa. Sannan na biyu kuma shine idan mutum shi ma ya je aikin hajji, sai ya zama ana yin tsayuwan Arfa, rana bata faɗi ba sai kuka kama kwararowa, rana bata faɗi ba, kaga ai in aka je sai rana ta faɗi ko? To sai ya zama rana bata faɗi ba sai mutum ya kwararo, to kaga mutum zai azumi. To wannan azumin ko kana halin tafiya zaka yi shi. An fuskanta ai. Sannan sai kuma azumi na uku shine wanda mutum ya yi bakance, to amma lokacin da ya yi bakance ɗin ya sharɗanta cewa zai yi wannan azumin ne a halin da yake tafiya. An fuskanta? Kamar idan aka yi masa waya matarsa ta haihu, ya yi bakance sai ya taho da azumi daga Lagos. Kaga wannan azumin baya karya azumi, wannan tafiyar ba ta karya azumi. Oh, ban sani ba ko ana jiyo ni ko in ƙara ta. Sannan yake cewa kamar yadda ya gabata a cikin bayani a sallah, Cewa abin da ake yin la'akari da shi a ƙasaru shine idan mutum ya kai haddin tarakkus, wato idan mutum zai yi tafiya, kamar misali mutum ya fito zai tafi Zaria, da ka fito za ka tafi Zaria, shikenan kuna zuwa daidai makarantar can ta science, sai motar ku ta lalace. Kuna zaune ana ta gyara, ana ta gyara har azahar ta yi. Kai kuma ka karanta an ce ai matafiyi idan ya taho ƙasar yake ko? Kawai sai kai ƙasar, to ba ta yi ba, ba ta yi ba, tunda baka kai haddud tarakus ba. Ba za ka fara yin ƙasarun sallah ba sai ka kai haddud tarakus. Me ake nufi da haddud tarakus? Shine misali kamar idan a Dawaki kake, to a ce ka kai Daginawa, inda ba za ka gano ba za ka hangi dogwayen gine-ginen garinku ba, kuma ba za ka ji kiran sallar garinku ba. To a nan ne inda yanzu misali mutum zai tafi Zaria, shikenan sai mota ta lalace musu a kwanar Dawaki, to zai yi me? Zai ƙasaru ko? To saboda haka shine yake cewa haka al'amarin yake a wajen azumi. Shi ma azumi, idan mutum zai yi azumi, idan mutum zai yi tafiya, idan mutum zai yi tafiya, an fuskanta ko? Sai bai kai haddud tarakus ba, sai ya ci abinci, dole ne sai ka kai wannan gurin sannan za ka fara cin abinci. Dole ne sai ka kuɗan shiru mana. Dole ne sai ka kai wannan gurin sannan za ka fara cin abinci. Yake cewa inda mutum zai ci abinci kafin ya kai haddud tarakus lokacin da yake azumi, to wajibi ne mutum sai ya yi kafara kuma sai ya yi ramuwa. Misali kamar ka zo za ka tafi kwanar Ɗangora, kawai shikenan sai ka kama cin abincinka tun a gida, gini akan cewar yau ba za ka yi azumi ba. Saboda haka to sai ka yi kafara. An fuskanta ko? Sannan mas'ala ta gaba abin da take cewa shine makaruhi ne ga duk wanda ya halatta ya ci abinci a watan Ramadan, to makaruhi ne a kansa yayi wayannan abin da zan faɗa. Wane ne ya zama ya halatta ya ci abinci a watan Ramadana? Shine kamar misali mutumin da yake tafiya, kamar wacce take jinin al'ada, kamar wacce ta haihu ko? Kaga duk wayannan mutanen ya halatta su ci abinci ko? To makaruhi ne su dinga kuma yawan cin abincin. Makaruhi ne su dinga yawan cin abincin, saboda ba a kiyaye hurumin Ramadan, shahar Ramadan ba. Saboda haka makaruhi ne dan baka azumi kuma sai kai ta wani yawan cin abinci. Ba a haka, a yawan cin abinci da shan ruwa. To haka nan wakazal jima' fin nahar, haka nan jima'i shi ma da rana, idan ya zama duk suna tafiya ba sa azumi. To shine sai malam yake cewa ya halatta, wato da tsoho da tsohuwa ya halatta su ci abinci. Ana ji na? Da tsoho da tsohuwa ya halatta su ci abinci idan ya zama azumin zai ba su wahala, idan ya zama azumi ya wuyata a kansu, to ya halatta su ci abinci. Da tsoho da tsohuwa, mun ji ɗaya? Da kuma wanda yake da cutar ƙishirwa. Akwai mutumin da shi ko 'yan mintuna sai ya sha ruwa, duk 'yan mintuna sai ya sha ruwa. To shi ma wannan mutumin ya halatta ya sha ruwa, ya ci abinci a Ramadan. An gane? Ya ce da mai cikin da ta kusan haihuwa, mai cikin da ta kusan haihuwa ita ma ya halatta ta sha ruwa. Ya ce da kuma mai shayarwa, mai shayarwar da take da ƙarancin abin da take shayarwan, idan ya zama hakan zai cutar da su, an gane ai, da ita da yaron nata. To ita ma tunda tana shayarwa kuma tana da ƙarancin abin shayarwa, to ita ma ya halatta ta ci abinci. To amma menene ya hau kansu? Sai malam yake cewa wajibi ne akan kowanne ɗayansu yayi kafara da mudu ɗaya a kowace rana na abinci. An fuskanta ai? Wajibi ne kowannensu ya abin nan, ya ciyar da mudu ɗaya. An gane ko? To a nan abin da yake cewa mace ce mai shayarwa, Abinda take tambaya, kaga za mu karanta wayannan fatawoyin ne bisa alhinin cewar tunda muke ba mu taɓa karanta fatawoyin Sayyid Ƙa'id ba sai yana raye, amma yanzu gashi muna karanta fatawoyinsa baya duniya. Mace ce mai ciki take tambaya sa cewa bayan Allah ta'ala ya azurta ni da ɗa, bayan Allah ta'ala ya azurta ni da ɗa, sannan ina shayar da shi, yanzu kuma gashi shaharu Ramadan al-Mubarak yana kusanto mu, sai take cewa amma yanzu fa zan iya azumi, babu wata matsala, zan iya yin azumi. Sai ta ce amma idan na yi azumin, sai dai idan na yi azumin abin da nake shayar da yaron da shi zai bushe. Yaƙini na akan cewa ni mai ɗan ƙaramin jiki ce, sannan kuma shi ɗan nawa duk minti 10 sai ya sha, shi duk minti 10 sai ya yi tsotso, kuma gashi ni mai ƙaramin jiki ce. Saboda haka shine sai ta ce fa ma za af'al, me zan aikata? To shine sai Imam yake cewa inda ya kasance wato tawayar abin da kike shayar da yaron ko kuma bushewarsa saboda azumin ne sakamakon tsoron cutarwa akan yaron naki, to yanzu fa fatawa shine wajibi ne ma sai kin sha ruwa. In dai ya zama azumin shine ya janyo miki abin yake tawayar abin da kike shayarwa ko bushewarsa, wanda kuma zai cutar da ya, kina jin tsoron hakan zai cutar da yaron ki, to yanzu wajibi ne ma sai kin sha ruwa. Kaga kenan idan kika yi azumin ma na farko bai ba, sannan kuma laifi kika yi. An fuskanta ai. To amma fa mu gane cewar ya ce idan ya zama ya kawo wata kana, zai iyu ya zama mutum ita ɗin ba wai azumin ne sabbaba mata wato bushewar abin da take shayar da yaron ba, domin ana iya mace ta haihu ba ta da abin da za ta shayar da yaro, ba kuma azumi ne, za ta ci, za ta sha, za ta yi komai, amma babu abin shayar da yaron. Kaga kenan yanzu azumi ba shine ya janyo abin da ya faru ba. To a irin wannan kaga ke zaki azumin ki kenan. Idan ya zama azumin shine ya janyo, in ta yi azumi ne duk da cewa tana da ƙaramin jiki, sannan kuma abin da take shayar da yaron nata tana samun ƙarancinsa, to idan tana ci tana sha to za ta iya baiwa yaron ya sha, amma idan ta yi azumi za a samu matsala. To a nan gurin ne sai aka ce ba za, wajibi ne ma ba za ki sha, ba za ki azumi ba. Amma idan ya zama za ki ci za ki sha, amma kuma duk da hakan ba za ki iya shayar da yaron ba, to za ki yi azumin ki. An gane wannan? Yawwa, don kar wani ya ce abin nan. To amma ita ma yanzu abin da yake kanta shine dole ne ya zama ta yi fidiya ta yadda za ta ciyar da talaka abinci kowace rana, bayan kuma an abin nan daga baya kuma za ta rama, za ta rama har wala yau. An fuskanta ko? To saboda haka wannan shine a takaicen takaicewa. Shi ma wannan a nan za mu tsaya insha Allah. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Inda akwai tambayar a yi kafin ba sai mun tashi a yi ta abin nan, kamar wannan tambayar kakin, kamar tambaya akan kaki shi ma an yi min, kamar tambaya akan mafarki shi ma duk an yi, cewa idan mutum ya yi mafarki da rana saboda haka azuminsa bai karye ba, amma dai zai yi gaggawar yin wanka. An fuskanta ko? Ita ma wannan an yi min ita a baya. Da kamata yi a ce in aka gama ne sai ake tambayar. To na'am. Idan mai cikin da ta zama ta kusan haihuwa, kin gane? To za ta sha ruwa ne. Kin fuskanta? Mai cikin da ta kusan da ta abin nan ta kusan haihuwa za ta sha ruwa ne. Tunda ai a baya mun sha karantawa ne, shi sa ban karanta ba. Akwai wacce ta tambaya cewar to tana da ciki, an gane? Sai take azumi. Da take yin azumin nan, kun gane ko? Da ta haihu kuma sai ta haifi ɗan ba rai. To yanzu ya za a yi?
Shin azuminta na farko tukun, azuminta ma yayi? Sannan kuma menene hukuncin wannan ɓarin da ta yi? Shine sai yake cewa idan ya zama lokacin da ta yi azumin tare da ta san cewa cikinta ya girma, tana tsoron cutarwa kuma ta yi azumin, to fa bai ba, sai ta rama shi. Sannan kuma shi wannan ɓarin da yaron da ɓarin yaron da aka yi, aka haifi ɗan ba rai, to yanzu dole ne a ƙa'ida sai an je wajen likita ya auna yaron, menene dalilin da ya sa wannan yaron ya mutu a ciki. Idan likita ya auna ya ce wannan yaron ya samu matsalar baya samun abinci ne isasshe, kaga me ya janyo kenan? Kaga azumin da ta yi kenan ya janyo ko? Idan likita ya gano cewa wannan yaron dalilin da ya sa ya mutu shine an ƙaranta masa abinci da abin sha, to yanzu sai ta yi me? Sai ta bayar da diyyar wannan yaron, sai ta bayar. Yanzu kin gane? Saboda haka ita mai ciki idan ta kusan haihuwa an yafe mata. Kin dai ji abin da aka ce za ta fita, za ta ciyar. Kin gane? Za ta rama mana idan ta samu kanta. Zaki ciyar. To ke haka kawai zaki ta ci da sha kawai, daga kin baiwa talaka abinci ɗaya shikenan sai ya zama an sha lalai? Ai ba zai yi ba, ai ba zai iya a ce sai an sha. To na'am, yi mana, sai an ciyar. Wannan ciyarwar kullum da ba za ki azumi ba sai ki ciyar, daga baya kuma idan kika warware sai ki rama. To haka ake yi. An fuskanta ko? Eh, wannan shine a taƙaice. To wannan ban san yadda zan yi in buɗe baki sosai ba. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To za mu ci gaba. To kamar yadda aka sha faɗa cewa shi Alƙur'ani ko da wanne lokaci babu wanda ya fi shi wato balaga da kuma bin abubuwa cikin tsari, bin abubuwa cikin tsari daki-daki. Haka Allah yake yi a cikin Alƙur'ani, daki-daki yake bi. Kuma kamar yadda muka karanta cewa shi Alƙur'ani zahirinsa yana da tozo ko baɗinin Alƙur'ani kuma yana da zurfi. Saboda me? Yanzu tunda muka fara karatun nan, Allah yana ta mana magana akan Bani Isra'ila ko? Bani Isra'ila kaza kaza, ku tuna kaza, ku tuna kaza, ku tuna kaza. To wannan yana nufin kenan shikenan Bani Isra'ila da su kaɗai ake? Ai kaga ba kaga hankalinka ba zai tabbatar maka cewa wai ai ana nufin Bani Isra'ila ne su kaɗai ba ko? To za mu tashi kan daidai rabin izu. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku cakuɗa gaskiya da ɓata, kada ku cakuɗa gaskiya da ɓata, wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Sannan kuma ku dinga rufe gaskiya alhali kuma kun san gaskiya ɗin. Ku dinga rufe gaskiya alhali kun san gaskiya ɗin. To a nan menene gaskiya, sannan kuma menene ƙarya? Allah maɗaukacin sarki kamar yadda yake faɗa cewa kada ku dinga cakuɗa ƙarya da ɓata, ku dinga ɓoye bayanin gaskiya, ku dinga ɓoye bayanin gaskiya, domin abinda ake nufi da ahlul kitab da ilm su ne tantance gaskiya da ɓata. Dalilin da Allah maɗaukakin sarki ya sa ya saukar da littattafai a baya shine don su zama wa'annan littattafan suna tantance wa mutane abin da yake gaskiya da kuma abin da yake ƙarya, ta yadda za su bayyana wa mutane bambancin da yake tsakanin gaskiya, sannan kuma su bambancin da yake tsakanin ɓata, da kuma bayyana wa mutane gaskiya. Saboda me? Saboda mutane su shirya Da wannan shiriya ɗin. Waɗanda kuma za su ɓata, su ɓata akan hujjar cewar an yi musu bayanin yanda gaskiya take. An gane ko? Sannan Allah subhanahu wata'ala yake cewa menene? Yake cewa shi Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Sannan bayan Allah ya hani akan wannan cewa kada ku cakuɗa ƙarya da ɓata, sannan kuma kada ku zama waɗanda suke ɓoye gaskiya alhali kuma sun san gaskiyar, kada ku zama masu yin wannan, kada ku zama masu yin wannan. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya gama gaya mana wannan, ya gama gaya wa Bani Isra'ila wannan, sai yake cewa wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Sannan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku tsayar da sallah, sannan kuma ku bayar da zakka, sannan warka'u ma'ar raki'in, ai sallu ma'al musallin, ma'ana ku yi sallah tare da waɗanda suke yin sallah. Me ake nufi da wa aqimus sala? Wa aqimus sala, abinda ake nufi da wa aqimus sala shine mutum ya tsaye da sallah zahiran wa batinan, wato a zahiri da baɗini. Ka tsaya idan ka miƙe kana yin sallah, ya zama yanda kake yin sallah ɗin nan a zahiri, to haka kake yin sallah a baɗini. Ba misali kana yin sallah ka yi ruku'u ka yi sujjada, amma kuma zuciyarka ana baka labari kana bayarwa. Wani ma ba zai tashi yin zancen zuci ba sai ya fara yin me? Sai ya fara yin sallah. Sai abubuwa iri-iri, daki-daki, sai ya zama suna zuwa wa mutum. Saboda haka idan ka ji an ce wa aqimus sala, shine ka tsayar da sallah a zahiri da baɗini, sannan kuma a bayar da zakka ga waɗanda duk suka cancanta su ba da zakkar, su ba da zakka. Su kuma idan za su bayar da zakkar, su bayar da ita akan waɗanda suka cancanta su ma a ba su zakka. An fuskanta ai? Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa warka'u ma'ar raki'in, ma'ana ku yi sallah, ai sallu ma'al musallina, ku yi sallah tare da waɗanda suke yin sallah. Wannan malam yake cewa a cikin wannan ayar za mu fahimci cewa muhimmanci ko kuma wajabcin yin sallah a cikin jam'i. To shine a gaba Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa yanzu kwa dinga umartar mutane. Idan aka ce bir, abinda ake nufi da birri shine al-imani wal khair. Wato yanzu kwa dinga umartar mutane da su imani kuma da su aikata alkhairi, wa tansawna anfusakum, ku kuma ku dinga mantawa da kanku, wa antum tatluna alkitab, kuma alhali kuna karanta Alqur'ani, kuna karanta littattafan da Allah ta'ala ya saukar muku. Afala taqilun? Allah ya ce ba ku da hankali ne? Ba ku da hankali? Kai ka dinga umartar a yi abu mai kyau, kai kuma ba za ka aikata ba. Sannan kuma lokaci guda ka dinga umartar a yi a bar abu mara kyau, sannan kuma kai kana aikatawa. Shine Allah ya ce afala taqilun, ba ku da hankali ne? To anan me yasa ma aka kira hankali hankali ne? Mene hankali? Yake cewa shi fa hankali, abinda ake nufi da hankali shine abinda yake wato abinda yake ciratar da mutum daga, yake ankarar da mutum abinda yake zai mar amfani na alkhairi, sannan kuma ya faɗakar da shi akan abin da zai cutar da shi na sharri. Duk hankalin da ba zai iya tantance abin da zai mar amfani ba, sannan kuma ba zai iya tantance abin da zai cutar da shi, ba zai iya tantance abin da zai mar amfani ya guje masa ba, sannan kuma ba zai iya tantance abin da zai cutar da shi ya kauce masa ba, to wannan hankalin ba hankali bane ba, ba sunansa hankali ba, ba sunansa hankali ba. Shi yasa yake cewa saboda haka ne Alƙur'ani yake faɗakar da mu, yake faɗakar da ma'abocin hankali ɗin cewa ya kasance shine farkon wanda zai aikata abin da ya umarta da shi, sannan kuma shine farkon wanda zai bar abin da ya umarta a hana. Yake cewa to wanda duk ya umarni da wani abu, faman amara gairihi bil khair, wa lam yaf'alhu aw nahahu ani sharri falam yatrakahu dalla ala adami aqalihi wa jahalihi. Ko duk mutumin da zai umarci mutum waninsa, faman amara ghairihi bil khair wa lam yaf'alhu, duk wanda zai umarci wani ya aikata alkhairi, sai ya zama shi kuma wannan da ya umarci wani nan ya aikata wannan alkhairin, shi baya aikata wannan abun, ko kuma ya zama yana hana wani ya aikata sharri, an gane ko, amma kuma shi yana aikata wannan sharrin, to wannan yana nuna cewar wannan mutumin ba shi da hankali, yana nuna cewar ba shi da hankali. Shi isa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa afala taqilun, ba ku da hankali ne, ba ku da hankali ne. Saboda haka yake cewa wannan ayar, duk da cewar wa hazihil aya, wannan ayar, wa in kanat nazalat fi sababi bani Isra'il, duk da cewar wannan ayar ta sauka ne a sababin bani Isra'ila, to tana nufin ne fahiya amma li kulli ahad, ita wannan ayar ta game kowa. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Allah ya ce afala taqilun, ta game kowa. A wani gurin mai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa? Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna menene ma la taf'alun. Me yasa za ku dinga faɗar abin da ba ku aikatawa? Me isa za ku dinga faɗar abin da ba ku aikatawa? Akwai ƙalubale sosai sosai akan mabiya Ahlul Bait alaihimus salam akan wannan ayar. Wallahi a ta'amuruna nasa bil birri ba wa tansawna anfusakum. Babu mutanen da suke da'awa na cewar suna kiran mutane a zuwa haɗa kai. Ɗan sunna, bari in gaya muku, duk da ana ɗauka saɓanin da yake tsakanin mu fa da 'yan sunna fa ba fa ƙarami ba ne, wallahi ba ƙarami ba ne. Duk da cewa manya-manyan abubuwa sun haɗa mu, amma muna kira malamanmu da mu, kowa yana kira akan cewa a haɗa kai, al'ummar musulmi su haɗa kai, su dunƙule, kowa ya je ya riƙe ra'ayinsa. Mun yadda mu haɗu a masallaci ɗaya mu sallah, mun yadda mu je gidan suna tare, mu je makabarta tare, mun yadda mu haɗu mu gaisa, a yi abubuwa ko kai hatta ma Kiristoci, 'yan Shi'a suna da'awar za su iya yin mu'amala da su a abin da ya haɗa su, amma kuma kullum wannan da'awar ita ce da'awar 'yan Shi'a, amma kuma su wa tansawna anfusakum. Wannan aya ta tabbata a gare mu, wallahi wannan haka ike, wa tansawna anfusakum, a ta'amuruna nasa bil birri, al'umman musulmi su haɗa kai, amma kuma mu mun kasa aikata wannan a aikace. Allah ya ce afala ta'qilun, ba mu da hankali ne? Dole ne abin da kake cewa mutane su yi, to kai ma ka dinga aikatawa. Abin duk da kake cewa mutane su yi, to ka daure. Ita zuciya da kake ganin ta nan aikin banza ce, tana da ra'ayi. Idan zuciyarka ta zo ma da abin da baka so, to kai mata bayani, ka ce mata kina da ra'ayinki, ina da ra'ayina, don haka ra'ayina zan yi. Inda a ce ra'ayina ne kaza kaza da kaza, duk ba zan ba, amma ra'ayin daidai da gaskiya shine kawai an yi kaza, an yi kaza. To sai ka daure, ko da ta ne maka turnuku, to kai abin da shine daidai kawai. An fuskanta ai. Amma wallahi ba zai iyo a zo kana karanta Alkur'ani, Allah yana yin irin wannan wa'azin ya ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, ku kuna mantawa da kanku kuma alhali kuna karantawa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ko Allah ya ce afala taqilun, ba ku da hankali ne? Ba ku da hankali ne? Bayan Allah ta'ala za a ji ina yi a gurguje a gurguje, so nake wai in Allah ya raya mu ya zama mun yi izu ɗaya dai, an gane ko? Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ku nemi taimakon Ubangiji da haƙuri da sallah. Lalle ku nemi taimakon Allah, wasta'inu. Wannan wasta'inu din yana nufin ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma yin sallah. Sai Allah ya ce wa innaha, ita sallah ɗin, lakabiratun, tana da nauyi, ko tana da abin da ake nufi tana da nauyi, tana da wahala, illa alal khashi'in, illa bi ma'ana istisna'i, kowa da kowa sallah tana da nauyi a kansa. Sai Allah ya ce illa, sai wasuwa khashi'in, masu tsoron Allah. Wa innaha lakabiratun illa alal Khashi'ina. To Allah maɗaukacin sarki ya umarce su cewa ka nemi taimakon Ubangiji fi umurihim. Amara Allahu an yasta'inu fi umurihim. Allah ya umarce su da su yi nemi taimakon Allah a cikin dukkanin al'amuransu, kullaha, gaba ɗayan al'amarinka, ko me kake, ka nemi taimakon Allah, ka nemi taimakon Allah a cikin wannan abun. Bisabari, da haƙuri. An gane ko? Shi kuma wannan haƙurin menene? Wanne irin haƙuri? Bi jami'i anwa'ihi, ta hanyar ka yi haƙuri da dukkanin nau'o'in haƙuri. Haƙuri ba wai abu ne kala ɗaya ba, ba wai abu ne kala ɗaya ke sa haƙuri ba. An fuskanta ko? Fi jami'i anwa'ihi. Menene nau'i na farko? Shine yana kawo mana nau'o'i kala-kala na haƙurin. Sai yake cewa wa huwa sabaru ala da'atillahi hatta yu'addiha. Wato abu na farko shine ka yi haƙuri akan yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya har sai ka bayar da dukkanin abin da Allah ta'ala ya ce ka aikata. Sannan kuma wasabaru ala ma'asiyatillah wa huwa da yin haƙuri akan saɓa wa Allah maɗaukakin sarki hatta ya tarakaha, har sai ka bar wannan saɓon. Bayan da za a yi mutum ya zama ya bar saɓo idan bai yi haƙuri ba. Dole ne mutum ya yi haƙuri akan wato bautawa Allah. Duk abin da Allah ta'ala ya ce ka yi, ka yi. Allah ya ce ka ba da zakka, kana kai mutum ne mai son kuɗi, ka cire kuɗin nan ka bayar. An gane ai. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi azumi, so saboda haka sai ka yi wannan azumin. Duk abin da Allah ta'ala ya ce ka yi, to ka yi haƙuri ka yi wannan abin, sai ka yi haƙuri za ka yi shi. Misali, so da yawa mutanen da ba sa yin zakka, rashin haƙuri ne janyo. Mutum yana ta warewa. An ce Ƙaruna aka ce a ware zakka, ya ware, ya ware, ya ware, ya ware. Da ya ga dukiya mai tarin yawa sai ya ce me? Gaskiya ba zai iya bayarwa ba, ba zai iya haƙuri ya bayar ba. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Shi an ce saboda tarin dukiyarsa ma 'yan muƙullan sito sito nasa sai ƙarti masu ƙarfi ne za su iya ɗaga su, amma fa zakkan nan ba zai iya ba. Ƙarshe ma abin da yake cewa shi inna ma utitu ala ilmin indi. Shi fa wannan abun fa da ya samu fa, shi fa ilimin sa ne ma ya bashi, don haka ba zai iya ba. Idan baka iya daurewa ba, ba za ka iya zakka ba. Idan baka iya daurewa ba, ba za ka iya yin sadaka ba. Idan baka iya daurewa ba, ba za ka iya alheri ba. An fuskanta ai. Ba za ka iya yin alheri ba, saboda za ka ga cewar ai yanzu wannan in na ajiye zan yi abu da kaza, ni ma ina da buƙata. Kuma shedan shine yake yi maka wannan alƙawarin, sai ya zama baka yi haƙuri ba akan wannan. Saboda haka to shine sai yake cewa, sannan kuma nau'in haƙuri na uku shine sai yake cewa shine ka yi haƙuri akan ƙaddara mai raɗaɗi. Akwai ƙaddarar Ubangiji mai raɗaɗi. Allah ya ƙaddara kaza, wannan abin da Allah ya ƙaddara ɗin bai ma ba ko, to sai ka yi haƙuri. Wannan yana daga cikin nau'in haƙuri, ka yi haƙuri da ƙaddarar Ubangiji wacce ba ta yi ma daɗi ba. Domin me? Domin wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Da yawa akwai abubuwan da kake so amma sharri ne. Da yawa akwai abubuwan da kake ƙi amma wa'annan abubuwan alkhairi ne a cikin wannan abun. Saboda shi lissafin Allah maɗaukakin sarki ba irin lissafin mutane ba ne. Shi mutum da ba shi da ilimi, shi mutum bai fasan komai ba. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Duk wannan birin kyaɗimar da kaga mutane suna yi, a cikin ilimi kaɗan mutane suka sani. An fahimta? An ce ilimi harafi 70 ne, amma tun daga Annabi Adamu alaihi salam kawo yau da harafi biyu ake amfani. Shi yasa idan Imamul Hujja ya bayyana kuma To sai ya zama wa'annan guda 70 ɗin duk sun bayyana. To ya za ka ga duniyar? Ai za ka ga kamar ma ba wannan duniyar ba ce. Kamar yadda yanzu misali wanda ya rayu shekara 50 ya bar duniya shekara 50, idan ya dawo duniyan nan zai ce ba ita ba ce. Abin da mutanen shekara 40 suke ganin sa a matsayin tsafi, da wayanmu mun san wani dattijo da yake zagayawa yana mai rediyo tsafi kake, shi fa da awa yake sosai, in dai zaka kunna rediyo ka ji shi tsafi kake. To yanzu idan ya zo duniya me zai ce? Ai sauraron rediyo kawai tsafi, wai tsafi ne, tsafi ne ka ɗauko wani ɗan akwatin abu ka buga ka ji maganar mutum, tsafi ne. To yanzu to inda zai dawo yanzu me zai ce? Me zai ce? Ka gani? Ka gani ko? Ha. Inda zai, ka gani? To shine sai Allah ta'ala yake cewa wa innaha, ai yana nufin ita sallah ɗin, lakabiratun, wato ai ita sallah ɗin ai shaqatun, tana da wahala, illa alal khashi'ina, sai a wajen masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah su ne wanda sallah ba ta da wahala a gurinsu, ba ta da nauyi a wajensu. Saboda me? Fa innaha sahlatun alaihim, ita sallah tana da sauƙi sosai a wajen masu tsoron Allah. Kai, ba za ku yi mana shiru ba? Ina ta ɗaga murya. A hakan ma fa wasu ba jiwa suke yi ba, amma kuna yawan mutsu mutsu. Ai ita sallah tana da sauƙi sai a wajen masu tsoron Allah. Saboda wa'anne dalilai ne sallah take yin sauƙi a wajen masu tsoron Allah? Shine yake cewa li'annal kushu'a wa khashyatillah wa raja'a ma indahu yujibu lahu fi'liha. Wato yake cewa ita sallah ɗin saboda tsoron Allah, kushu'in da ake yi da tsoron Allah da raja'i, da tsoron Allah da raja'i. Dama idan mutum ya zo yana yin sallah, abin da ake so mutum ya zama yana gudanar da al'amuransa bainal khawfi war raja. Kamar yadda ya zo a hadisi cewa mutum ya dinga jin cewa a zuciyarsa inda zai je wa Allah da ibadar thaqalain gaba ɗaya, mutum da aljan gaba ɗaya, ka je wa Allah da wannan ibadar, ka dinga jin cewar sai Allah ya ƙona ka. To ya za ka ke jin tsoron Allah kuwa? Ka dinga jin cewar fa ita fa wannan sallar da kake yi ba ma ita ba, da za ka je wa Allah da ibadar duk duniya, duk mutum da aljanin duniya za ka je wa Allah da wannan ibadar, Allah sai ya ƙona ka. Yaya za ka dinga jin tsoronsa? Za ka ke tunanin wata ‘yar taskira taka da ka ajiye kai da yanzu kake wannan tsoron? Sannan kuma lokaci guda kana raja'i, kana ƙaunar wato rahamar Ubangiji da jin ƙansa, ta yanda za ka dinga jin cewar da za ka zo wa Allah da zunubin saƙalaini, to sai Allah ta'ala ya sa ka aljanna. To haka fa ake so ka kasance idan kana cikin sallah. Mutumin da ya zama wannan bainal khawfi war raja, saboda shi Allah ko kirki ne da shi fiye da inda kake tsammani. Kamar yadda aka zo cewa nake karanta wata ruwaya, sheɗan ya je ya samu wani teku, sai ya je ya abin nan, ya sujjada, ya sujjada. Da ya je ya sujjada, yana da ya sujjadan nan sai ya ƙi ɗagowa kawai. Kawai ya yi sujjada ya ƙi ɗagowa a cikin ruwa fa sheɗan. Sai wata yarinya sai ta zo wucewa, sai ta tsaya a ruwan, ita ma ba mutum ba, sai ta tsaya a ruwan tsawon wannan sujjadar tasa, sai da ya gama wannan kwanakin yana sujjada. Da ya ɗago sai ta ce, "Kai sheɗan, kai ko me ya same ka na wannan doguwar sujjadar haka?" Sai yake cewa, "Ai wannan sujjadar da nake yi, wai ina zaton cewa ko idan Allah ya tashi alƙiyama, Allah subhanahu wata'ala zai shigar da ni aljanna saboda rahamarsa." Kaga ai ya rena wa kansa hankali ko?
Ya rena wa kansa hankali. To saboda haka bainal khawfi war raja, haka ake yin sallah. To idan mutum ya zama sallah tana da wannan a tattare da shi, to sai ya zama ba ta da abin nan. Amma idan ya zama misali mutum kullum ƙoƙarinka da kake, idan ka zo ka kabbara sallah, burinka kai maza maza ka gama ka tashi ka tafi, to ya za a yi ka samu wannan natija ɗin? To shine sai malam yake cewa ita sallah fa, wato ita sallah ita ce mizani, mizani na imani. Fahiya mizanul iman, ita sallah ita ce ma'auni na imani. Sallar wani ba irin sallar wani bace. Sallar wani, kamar yadda muka karanta, azumin wani ba irin azumin wani ba ne. Sallar wani ba irin sallar wani ba ne. Yanzu misali, me zaka ce da mutumin da sai yayi magariba, yayi nafulfuli, yayi isha, sannan ya zo ya waiwayi dabino, da mutumin da kuma da yamma ta yi zai je ya kama ci yana sha? Ka ji mutumin da ya ɓata awanni ya zubar da su